Al'amarin matsalar tsaro matsala ce ta kowa da kowa, musamman ku 'yan jarida waɗanda ku ke magana a madadin mutane, ku ne kunnuwa, ku ne baki, ku ne abin da mutane. To ya kamata ku duba ku ga cewa shin menene matsalolin, menene ya hana a samu nasarar abin da aka samu. Kuma ya zama ba kawai a zauna ka ji labari ba, ba ka a'a, ka tabbatar da al'amarin, a je a yi bincike. Shi aikin jarida dama bincike yake buƙata. Wani lokaci sai kai ma ka sadaukar da abin da kake zata za ka so na rayuwa na jin daɗi sannan ka je ka samo bayani. Mun ga 'yan jaridun da ke bin masu yaƙi a filin yaƙi su je su samo labari zo su gaya ma duniya, kuma sun yi suna, sun yi fice, kuma ana mutunta su. To ba wai ka zauna cikin ɗaki ba kawai shikenan da wani ya ce ma kaza kila a wurin shan shayi ko wurin kallon ƙwallo ko wani abu shikenan ka ɗauka shikenan ka je ka a'a, a je a yi bincike. In an samo gaskiya lamari to a zo a bayyana ma gwamnatocin da abin ya shafa menene matsalolin, menene ya kamata a yi. Ba wai magana ce ta wane ne ke wurin ba, ba ni son wani shikenan ai duk wani abu da ko matsalar tsaron nan ko rashin shi ta kowa da kowa ce. Masu ɓannan nan ba su bambanta wace jam'iyya kake, wani addini kake, daga ina ka fito, duk in suka zo kowa suke farma. To ashe kaga kana da wani haƙƙi. Sannan kuma in aka samu zaman lafiya, kuɗaɗen da ake kashewa wajen aikin rashin zaman lafiyar nan su za a sa a yi ayyuka na al'umma. Makaranta ce, asibiti ne, hanyoyi ne da ba yara aiki da sauransu. To wannan kusan da a taƙaice fatar da muke wannan taron zai sa ya kasance an samu sabon tsari musamman daga su waɗanda suke aikin ɗaukar labarai da yaɗa shi domin a samu fahimta a ta al'umma.
To taro ne wanda aka yi aka kirawo, kuma alhamdulillahi an tattauna batutuwa wanda suka shafi tsaron jihar Katsina. Kuma jami'an tsaro daban-daban, soja, immigration, custom, duk an zo wannan wuri tare da jami'an gwamnati da ku 'yan jarida. Kuma an tattauna matsalolin tsaro na jihar Katsina da hanyoyin da za a bi domin a magance shi. Kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya sabulu domin an ilmantu, an yi batutuwa ta yadda za a yi a ga cewa an shawo kan matsalolin tsaro a jihar Katsina. Mun gode ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Katsina wato NUJ a kan bisa wannan haɗa wannan taro da ta yi. Allah ya saka musu da alheri. Hanya mafita shine na farko dai mu jami'an tsaro da muke kan aka ɗora mana wannan alhaki ya zama na cewa mun haɗa kai, ba bambanci a tsakaninmu. Idan an samu wani abu wanda yake na labari a kan yaƙi da wannan annoba ta rashin tsaro, ya zama na cewa bakinmu ɗaya kuma mu fito mu aiki tsakani da Allah bilhaƙi ba tare da wani yana ganin cewa ya fi wani ba. Na biyu, al'umma su haɗa kai da jami'an tsaro. Abubuwan nan duk da suke faruwa, ɓarayin nan da suke a cikin daji, akwai waɗanda suke zuwa suke ba su labari, akwai masu kai musu kayan abinci, masu kai musu man fetur, hatta da ƙwayoyi da giya da za su sha. Saboda haka ya kamata jama'a kar su bar harkar tsaro a hannun jami'an tsaro kaɗai. Kowa ya zama na cewa yana da hannu da ruwa da tsaki a tsaron jihar Katsina. Wannan idan mun yi shi, in Allah ya yarda za mu gudu tare mu tsira tare, kuma za mu shawo matsala ta matsalar tsaro a jihar Katsina.